Haka waliyan al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, saboda girmansu da matsayinsu, idan ka ambaci sunansu ko sifofinsu ko halayensu ko ɗabi'unsu ko ilimansu ko ma'arifarsu ko makamansu ko ladubbansu, ta tanazzalur rahmatul ilahiyya wa tunsharu alal qulubi mawahibul fadlil ihsaniyya. In ka ambaci sunansu, sai rahmar Allah Tabaraka wa ta'ala sai ta dinga sauka kamar ruwan sama. Sannan kuma baye-baye da kyaututtuka na falalan ihsanin Ubangiji sai su dinga bazuwa a cikin zukatan bayin Allah. Ya zo a cikin Sadrul Madarik na Iyadu, kuma ya zo a cikin Attashawufu ila Rijali Tasawufu, cewa wato ba shi kaɗai ba, su kaɗai ba ne suka kawo. A shi mai tashawufu, wato Tadili kenan, Tadili ya kawo. Sannan ya zo a cikin Jani Zaharatul Asi na Jizna'i cewa Sufiyanu dan Uyaina, Allah ya ƙara mar yadda, ya ce inda zikirin salihina ta tanazzarur rahma.
Amin.
Shi tabi'i ne mai magana, ya ce inda zikirin salihina, duk lokacin da ake ambatan sunan mutanen kirki, salihan bayi, waliyai, ta tanazzalur rahma, rahmar Allah Tabaraka wa ta'ala tana sauka. Amma ya zo cikin Tabaqatul Kubra na Imamu Sha'arani cewa wannan maganar Ma'aruful Karkhi ce. Ma'aruful Karkhi shine ya faɗi wannan magana. Wato menene dalilin da ya san an ambaci sunan waliyai salihai rahama take sauka? Saboda su bayin Allah ne tsayayyu wurin bayar da umarnin Allah da kuma gujewa hane-hanensa, masu shiryar da bayi bisa Allah. Manufar girmama waliyai wato shine girmama ubangijinsu. Sun ba Allah, shi yasa kake son su, kake girmama su, amma ba wai dan su ba, domin suna daga cikin alfarmar Ubangiji Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma yana cewa wa man yu'azzim sha'airallahi wa man yu'azzim hurmatillahi fa innaha min taqwal qulub, wa man yu'azzim hurmatillahi fa huwa khairul lahu inda rabbih, wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub. To saboda ka girmama waliyai da ɗaukar lamarinsu da mahimmanci da yi musu ladabi, wato yana janyo ramar Allah Tabaraka wa ta'ala ta dinga sauka. Shi yasa mawaƙi ke cewa usrud hadisa salihina wa sammihim fa bi zikrihim tatanazzalu rahmatu wa hadur majalisahum tanal barakatihim wa quburihim zurha iza ma matu. Ka dinga ambatan labarin salihai, ka dinga faɗin sunansu, fa bi zikrihim, saboda daga lokacin da kake ambatansu da halayensu da ɗabi'unsu, ta tanazzalun rahmatu, rahmomin Ubangiji suke sauka. Wa hadur majalisahum, ka riƙa zuwa mazaunansu, ko da kaji ana zagin su, ba ruwan ka, je ka, tanal barakatihim, zaka samu albarkarsu. Wa quburihim, kaburburan su kuma idan izama zurha, ka riƙa ziyararta, izama matu, idan sun yi wafati. To haka yan uwa musulmi, mu sani cewa ba da labarin malamai masu aiki da ilimi da kuma ambatan labarin waliyai bayan Allah da salihai da ma'abota alkhairi da riko da addini, wato ba haka kawai yake ba kamar yadda wasu suke zato, ce za su da aiki kawai sai maganan waliyai sai. Ba haka kawai bane, akwai amfani mai yawa a ciki. Ba da labarin waliyai da salihai yana da amfani mai yawa da wato maziyoyi masu girma. Daga ciki, in ana gaya maka labarinsu, za ka san darajojinsu, sannan za ka san halayensu, sannan za ka san irin ɗabi'unsu, za ka san irin iliman da Allah ya ba su, za ka san irin ladubbansu. Daga nan sai ka kwaikwaye su, kai ma ka zama kana irin ladabtuwa da irin ladabinsu, kana kwaikwayon irin halayensu. Daga nan sai ka dinga ɗosanowa daga alkukin hasken kyawawan ɗabi'unsu. Shi yasa a Hujjatul Islami Abi Hamid Muhammad bin Muhammad al-Ghazali, Allah ya ƙara mar yadda, yake cewa wa iza ta'azzarat ru'yatuhum wa musahabatuhum fala shay'a anfa'u lil qulubi wan nufusi min sama'i akhbarihim Ko min sama'i ahwalihim wa mudala'ati akhbarihim wa ma kanu alayhi min al-jidd al-jahidi fil ibadati wa qad inqada ta'abuhum wa baqiya thawabuhum wa na'imuhum abada al-abadi la yanqadi, fama a'zamu mulkahum wa ma ashadda hasrata man lam yaqtadi bihim.
Amin.
Abin da ya ce idan ganin waliyai ya maka wuya, wato ka so a ce kaga Shehu Tijjani
Radiyallahu ta'ala anhu.
Radiyallahu ta'ala. Ka so a ce kaga Sayyidi Ali Harazim.
Radiyallahu ta'ala
Ka so a ce kaga Sayyidi Muhammad al-Mishri.
Radiyallahu ta'ala.
Ka so a ce kaga Sayyidi Ali Tamasi.
Radiyallahu ta'ala.
Ka so a ce kaga Sayyidi Muhammad al-Ghali.
Radiyallahu ta'ala.
Ka so a ce kaga Sayyidi Muhammad al-Hafiz al-Misri.
Radiyallahu ta'ala.
Ka so a ce kaga Sayyidi Muhammad al-Hafiz al-Alawi.
Radiyallahu ta'ala.
Ka so a ce kaga Maulana Sheikh Alhaji Ibrahim Niass.
Radiyallahu ta'ala anhu.
Sahibul Faidar Tijaniya.
Yes.
Ka so a ce ka gansu, ka so a ce ka abotake su, ka so a ce ka taba zama da su. To idan zama da sun bai yiwu ba, ganin su bai samu ba, to babu abin da ya kai amfani ga zuciyar masoyinsu daga sauraron labarin halayensu.
Allahu akbar.
Babu. Idan ka ga mutum yana yawan damuwa, ba su da aiki sai maganan wani, baya son su ne. Wallahi ko mace kake so kana son labarin.
Sosai.
Balle waliyai. Su ba su da wani aiki sai maganan waliyai, su ba su wani karatu ne sai maganan waliyai, su ba su kaza kaza kaza, saboda bai damu da su ba ne mai magana. Ko da ya nuna maka ya damu da su, kuma ka lura da shi da kyau, wanda ka ga yana irin wannan magana, ka lura da shi da kyau, ka ringa yawan samun shi fasara shi kadai, zaka ga in za ku haɗu su dubu ba su a zuciyar shi. Tsakaninsa da su sai in jama'a sun taru sai ya fara ambatan su, amma da ya tashi ya manta da su. Su kuma masu maganar waliyan nan kullum in suka ware su kaɗai ma kuka suke saboda wadancan.
Na'am. Allahu akbar.
Kuka suke suna begen ina ma an haɗu.
Allah.
To shine saboda raya su da ake da ambatan su, sai shi kuma ya dinga damuwa, ya dinga dasa mutane shubaha, ai kaza kaza, ai kaza kaza, ai kaza kaza, mi kaza kaza. Saboda haka wanda yake son waliyai kar ya damu da irin waɗannan wawayen. Ko da mutumin da kake gani kamar malami ne, wawa ne, kar ka damu da maganarsa. Kullum ina faɗa, waliyai daban, masu suka su daban. Ka kalli ƙwayoyin idan su duka. Ka kalli idan na Allah, ka kalli idan ɗan duniya, komin ilimin shi, za ka ji hankalinka ya kwanta. Idan ka matsa da kallon idanuwan waliyai, annabi za ka gani a ciki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan ka matsa da kallon idanuwan malaman duniya, daloli za ka gani da farantin shinkafa da naman kaji a sama.
Allah.
So irin waɗannan mutanen yaushe za su kome za su faɗa, su yi mitin iri-iri, su kira jama'u iri-iri, su dasa musu abun da za su dasa musu iri-iri. Karka taɓa damu. Ai shirme ne duka, kasarabin ne biqiyatin yahsibu zam'anu ma'a hatta iza ja'ahu lam yajidhu shay'an wajada Allah. Saboda haka babu abin da ya kai amfani ga zuciyar wanda yake son waliyai bai haɗu da su ba kamar a bashi labarin halayensu, kuma ya dinga duba irin ayyukansu da irin ɗabi'unsu da kuma abin da suke kai na ƙoƙari da zage dantse wurin ibada da bautan Allah tabaraka ta'ala. To fa a yau Imam Al-Ghazali ya ce wahalar da waliyai suka sha ta ƙare.
Na'am. To.
Wahalar da waliyai suka sha a yau ta ƙare. Sun tafi wurin Allah, babu abin da ya yi wanzu yi saura sai dai sakamakonsu da kuma jin daɗinsu wanda ba zai taɓa yankewa ba har abadan abada. Saboda haka shi Imamul Gazali ya ce ban taɓa ganin mulki irin mulkin waliyai ba.
Ta'ala an. Na'am. Allah.
A ce mutum ba yi da rai amma waɗansu mutane suna ƙaunar shi kamar su kashe kansu saboda shi. Sarakunan nan duk da ake zuwa masu zama da alkebbun nan ana kewaye su, da ransu ma waye damu da su?
Sosai ko.
In ba dogarai da kuma masu zuwa karɓan wani abu. Amma waliyai za ka ga mutum miskini mai yargididdigaggun kaya ya mutu, sai ka je bakin kabarinsa kaga an yi dafifi a wurin. Sarki zai mutu sai kai wata baka ga mutum ɗaya bakin kabarin shi wallahi.
Haka.
Ba kowa. Amma wancan miskinin watakila ma sarki ya taba sa an kamo shi an mai bulala, amma idan ya rasu sai ka dinga ganin halittu daban-daban a bakin kabarin shi. Wannan shi ke gwada maka mulkin su ya fi kowane irin mulki. Babu asararre kamar mutumin da ya ƙi su, yake gaba da su ko yake zagin su. Maulana Shehu Ibrahim Kaula radiyallahu anhu yana faɗi, yana cewa wa kulli mulukil ardi namat uyunuhum wa hadha ka mulkun la yuba'u bi dirhami.
Radiyallahu ta'ala anhu warda wa nabi.
Wa kulli mulukil ardi, Wai ka gaya wa sarakunan duniya, namat uyunuhum, idanuwansu duk sun yi bacci. Wa haza ka mulkun, ga wani irin mulki da ke hannunmu, la yuba'u bidirhami, ba a siyansa da kuɗi. Saboda haka al-imamu Sufi Abu Abdullahi Sayyidi Muhammad al-Mahdi Alfasi ya faɗa cikin littafinsa Tuhfati Ahli Siddiqiyya, yake cewa wa iza fatal muhibbu lahum, wa iza fatal muhibbi lahum al-usuru alaihim wa mushahadatu dal'atihim falyastadib hadisahum wa yaktabis min ash'atihim. Qala ta'ala fa in lam yusiba wabilun fadallun. A wani wuri yana cewa in lam tajidu ma'an fatayammamu. Yace idan wato haɗuwa da waliyai yayi wa masoyin suya, ka so a haɗu amma sun rasu kamun a haife ka, ka so ka ga fuskokinsu amma sun rasu kamun a haifi babanka ma, to ka riƙa jin daɗin labarin sun ana yi.
Na'am.
Duk mutum da kaga ana maganan waliyai, kaga yana danne dannen waya, yana ta wasu abubuwan shi, yana ta wani ɓata rai, yana ɗaci, maƙiyin Allah ne.
Na'am.
Wallahi masoyin Allah sai ya ji daɗi dole.
Sosai.
Saboda ana ambatan masoyan Allah.
Sosai.
Amma an kaga yana wani da kan ba su da wani karatu ban da maƙiyin Allah ne. Kai da kake mu'amala da shi, kai ake so ka gane waye shi. Ba yadda za ana maganan masoyanka baka ji daɗi ba.
Sosai kuwa.
To su waliyan maƙiyansa ne, ba wai mai karatun ba ne maƙiyan shi, waɗanda ake ambatan ne maƙiyansa. Amma sai ya nuna a shi masoyinsa ne, mai maganan ne ai bai dace ba.
Subhanallah.
Kuma idan mutum ya mutu akan waliyi, ba wanda ya sai tare shi cewa ya daina labarinsu, sai dai ta wa'azin banzansa kawai a wani wuri, wanda su masu wa'azin ma masu faɗin darajar waliyan ba sa jin irin wannan wa'azin, balle sama mai kake.
Sosai kuwa. Allah ya ƙara lafiya.
Saboda haka shi wannan babban bawan Allah Sayyidi Muhammad al-Mahdi Alfasi yake cewa to idan haɗuwa da waliyai yau ya ta gare ka da ganin fuskokinsu, ka riƙa jin daɗin labaransu in ana yi, kuma ka ringa ɗosanowa daga haskensu, saboda Allah tabaraka ta'ala ya ce idan ruwa bai samu ba, mamakon ruwa bai zuba ba, to ko yayyafi ta samu yayi. Zuciyarka idan ruwan saman madadin waliyai bai zuba ba, to ko da yayyafin madadin su ka samu yayi.
Allah.
A wata ayar kuma Allah tabaraka ta'ala yana cewa idan ba ku samu ruwan da za ku yi alola ba, ko bugi ƙasa ku yi taimama. To ga in ba ku haɗu da waliyai ba, to ku so su mana, ku ambace su.
Na'am.
Shine magana. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala yana nufi idan baka haɗa zamani da su waɗannan waliyai salihai bayan Allah ba, baka taɓa zama da su ba kuma ka so haka, to ka riƙa neman labaransu domin ka samu daman iya yin koyi da su.
Na'am.
Babu sharri mafi girma ga bawa daga a ce mutum kai ba wali ba, kai ba salihi ba, kai ba mutumin kirki ba, sannan kuma ya zama ba ka son mutanen kirki, sannan ya zama ba ka son zama da mutanen kirki, sannan ya zama ba ka son jin labaran mutanen kirki, sannan ya zama ka ƙi faɗin alkhairin mutanen kirki, ya zama kuma kana zagin mutanen kirki.
A'udhu.
To ba bala'i da ya kai wannan.
Allah ya mana tsari.
Shi ake kira zulumatun ba'dha fawqa ba'd.
Allah ya tsare.
Saboda haka Allah ya kiyaye.
Amin.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya riga ya gama magana, almar'u ma'a man ahabba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mawaƙi yana cewa fal mar'u yusharu ma'a man ahabba fa kun.